A ɗan tsakanin nan wasu na koke, me yasa ake faɗin kirki ko alherin Sanata Abdulaziz Yari? Bari yi misali da shi. Ko wannan Sanata Abdulaziz Yari ba shi kaɗai ba ne sanata, ina maimaita wannan magana, ba shi kaɗai ba ne, kuma ba shi kaɗai ya yi gwamna ba, kuma ba shi kaɗai ba ne ɗan siyasa. Amma dai a abin da muka sani, kuma wannan magana da nake gaya ma tsakanina ga Allah nake gaya ma, ban san wanda dukiyarsa ke amfanar talaka ba irinsa. Wani zai ce ai satowa suka yi, ba haka suke cewa ba, kuɗin 'yan siyasa kuɗinsu na sata ne. Wani ma ya ce yana da case a EFCC. Tambaya, wani ɗan siyasa ne bai da case a EFCC? Za a samu guda ɗaya? Idan za a yi bincike har na ƙolin ba zai sha ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kowa ya san wannan. Wane ne idan ya sato ɗin ma zai taimaki talaka? Dama na talakan ne ya maida mai wani abu, in ma wannan ake faɗi. To abin da ni nake gaya wa mutane a dunkule, ko kwanan nan fa sai da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya sa aka ba mutum 250 miliyan ɗaya ɗaya. Don Allah, talaka ka ba shi zakar miliyan 1 ba zai ji sauƙi ba? Abincin sauƙi ne fi sabilillahi. Talaka ka ba shi miliyan 1 zakka, ni a wurina an taimaka. Kuma shi ne yake ɗaukar tirela abinci sama da tirela 500 ya ce a raba wa talaka. Kwanan nan ya raba taki, ya raba abinci ga 'yan IDPs. Yanzu don Allah daidai ne duk mu kau da kai daga wannan alherin mu je neman kurakuran Sanata Abdulaziz Yari? Haka ya kamata? Kuma shi kadai ne? Abin da yake samu a Senate ɗin nan, akwai wanda ma sun fi shi mukami suna samun fiye da shi, suna yin abin da yake yi. Idan mutum ya yi alheri a musulunce, ana yaba masa ya yi alheri don a ƙarfafi gwiwarsa, sannan a kwaɗaitar da wasu masu yi alheri. Wannan bai zama laifi ba. Don haka ni ina yaba wa Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Wallahi ban san shi ba, kuma ban da alaƙa da shi ta kusa, amma in mutum ya yi alkhairi to a mai addu'a Allah ya ba shi iko ya ci gaba. Manzon mu Annabi Muhammad wata rana yana jinjina wa Abubakar ne Siddiqu, ya ce ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abubakar. Annabi ya ce babu wanda dukiyarsa ta amfane ni irin dukiyar Abubakar. Annabi bai faɗi haka ba? Abubakar ne kaɗai sahabi, amma Annabi ya ce babu wanda dukiyarsa ta taɓa ni, ta taimake ni a aikin da'awa irin dukiyar Abubakar. Don haka Annabi ya faɗi wannan. Sannan Annabi ya ba wa Khadija ba, lokacin da Ummuna Aisha ta soke ta, Annabi ya ce ita ce ta bani dukiyarta ta taimake ni a lokacin da kowa ya hana ni. Annabi bai faɗi haka ba? Annabi ya faɗi haka. Usmanu ɗan Affan da ya taimaka wa da'awar manzon Allah, Annabi ya ɓoye ne ko ya bayyana? Annabi ya bayyana, ya ce gafarallahu laka ya Usman ma kana minka wa ma yakunu ila yawmil qiyama. Har ma Allah ta'ala ce a gaya wa Usman ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. So idan mutum yayi aikin alkhairi ana yaba masa. Jama'a, muna ganewa? A yaba masa ce yayi aikin alkhairi, kuma a roki Allah ya sa yayi don Allah. Kwanan nan wani gidan talabishin ya tattauna da ni, na ce ni addu'a guda uku zan wa Sanata Abdulaziz Yari. Na farko, Allah ya sa dan Allah yake yi, Allah ka bashi ikhlasi, amma fa yana taimako. Babu shakka Sanata Abdulaziz Yari yana taimakon talakawa. Muna kira ga sauran sanatoci su haka, muna kira ga 'yan siyasa su taimaki mutane, tunda yanzu dukiya al'umma tana hannun 'yan siyasa. Na ce addu'a ta biyu da nake masa, Allah ya bashi sabati, ya dawwamar da shi akan aikin alherin, kada ya daina. Abu na uku, to ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan aikin da yake yi Allah ya sa ya amfana da musulunci. Ana ganewa? Ya zama ya amfani musulunci. Wannan mun shine addu'o'in mu gare su. Wanda ya abun kirki muna yaba masa, kuma muna masa addu'a Allah ya taimake shi. Wannan kamfen da aka bashi yayi, wannan matsalar su ce can ta 'yan siyasa, ko ba haka ba? Karka alakantar da wannan. Kuma abin da a nan gurin zan ja mana kunne, idan wani mutum yana kan mulki, yanzu zaɓen da za a yi a Najeriya ya saba da wanda ya wuce.
Da za a yi zaɓe ne da wanda yake ƙasa da wani wanda yake ƙasa, cikin su biyun ba shugaban ƙasa. Jama'a, haka ne? Amma a yanzu za a yi zaɓe ne tsakanin shugaban ƙasa da wanda yake ƙasa, shugaban ƙasa da wanda yake ƙasa. Kun fahimci maganar? Idan aka taru aka bayyana ƙiyayya gaba ɗaya, tunda ba Allah ake bi ba kuma ba tsarin gaskiya ake bi ba na yaran naku, accidentally sai mutumin nan ya wuce, ya lamarin zai zama? Shi dole a sa me? A sa hikima da dabaru. Da wanda baya son ka ya fito ya ce baya son ka, da wanda baya son ka ya ɓoye, suna zama ɗaya? To yana da kyau mutanen mu su yi hankali. Allah ya sa kuna ganewa, don wani abin sai an yare. Mun bayanci maganar? Yanzu da aka ɗauko namu a wancan gefen, ni fa anan ba ina cewa ka yi wannan ko kai wannan, yanzu ba magana nake maka ba kenan. Tunda dai ai namu ne ko aka bashi wannan aikin, Allah kaɗai ya san wanda zai amfana ƙarƙashin wannan. Shikenan, a tafi a haka. Wajen zaɓe, kai ka san abin da ya dace, ba mu za mu gaya maka wanda za ka yi ba, ko ba haka ba? Da dai mun nuna kuma da ba a ji ba, Bahaushe ya ce jiki ne magayi. To yanzu kuma sai na maimaita maka? Da can akwai sabuwar magana da zan yi wadda da ban yi ba. Wannan majalisin, inda tebirin nan na magana, ai zai ba da shaida. Ku nan shaida ne ai. To yanzu mun wuce wacce marhala, yanzu ga inda muke. Idan ka ga dama wannan yayi maka ka yi shi, in wancan ne maka ka yi shi, in wancan ne maka ka yi shi. Balil insanu ala nafsihi. Mun fahimci karatu? Don haka tunda yanzu shi aka shugabantar, wanda yake so ya bi shi ya bi shi, wanda baya so ya bi shi ya bari. Amma dai ku sani, duk yar damar da ta zo gurin ku, ku yi amfani da ita. Ni fahimta ta kenan. Don haka ina kira ga 'yan uwa mu kiyaye yadda muke furza wasu abubuwa wanda ba daidai ba. Abu na biyu, ina so in yi magana a taƙaice akan babanmu, malaminmu, shugaba Sheikh Sani Yahaya Jingir. Sheikh Sani Yahaya Jingir, na yawaita yi muku bayani. In ka je yana Muslim Muslim, yana yi ne fadan ya bada haushi a can. Shi rigima ce tsakanin shi da waɗancan, kuma ba zai daina wannan abun ba. Zai ci gaba da cewa Muslim Muslim ɗin shi. In kana so ka bi shi, in baka so ka bar shi, amma dai ya wuce ka zage shi ko ka ci mutuncinsa. In dai kai ɗan arziki ne, dan ya faɗi ra'ayinsa sai ka ci mutuncinsa? Dole ne sai ka ci mutuncinsa? Akwai dole ya abin da kake so? Ba dole. Wani ya turo min bidiyo, to ka gani mutumin naka ya lalace, an taru an tara mai naira miliyan 900. Sai na bi wannan bidiyon har ƙarshe, ba inda aka ce miliyan 900 a ba Sheikh Sani a Jingir, cewa aka a taimaki jami'ar da ake ginawa. Haka ne ko ba haka ba? Jami'a aka taimaka. Wallahi ko Sheikh Sani a Jingir, Sheikh Sani a Jingir a bashi miliyan 900 ya ci naman kaza, ni ba ban haushi ba, bare wannan kuɗin ba malamai. Wallahi in ƙarya aka yi wa malamai. Allah ya sa kun gane, ba zan yi dogon sharhi ba. Abinda mutane suke fitowa suna magana, tun daga adadin za ka san akwai matsala. An ce jiha 20, kowa ya turo mutum 12 wakili. Ya za a yi 12 so 20 ya kai 500? Ku lissafa da Allah. Tun nan an samu me? Kuma an kira ku an ce ku zo a zauna da ku. Wanda ya ce ku zo, ku je ku saurare shi. Saurare daban, yarda ne daban. Amma da yake jin zafin malamanmu muke yi, wai an zauna da malamai sun yi kaza. Wallahi jama'a, mu rage, mu rage. Tambaya da nake wa mutane, akwai wanda ya kira ni, kaga abin da malamanmu suka yi kaza kaza, ya ta maganganu. Sai da ya gama na ce, da Allah bari in tambaye ka, waɗannan malaman da kake magana, mu ɗauka ma malami 500 ne, malaman Najeriya ƙwara 500 ne, waɗanda ba su je ba sun fi waɗanda suka je yawa. Na tambaye shi, haka ne? Ya ce eh. Na ce tambaya ta biyu, Allah bai ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu ba? Na ce to akan wannan magana kayi fatabayyanu?
Ya ce a'a. Na ce, shin waɗanda suka zo maka da labarin nan, da su da malaman, waye ya fi nagarta a wurinka? Waye mutum managarci? Su dai ka tabbatar 'yan siyasa maƙaryata ne, 'yan jarida maƙaryata ne, mu'uzaminsu. Ya kawai sun fito sun gaya maka magana, baka ji gefen malaman ba, har ka yadda, har ka fara cin mutuncin malamai? To ina so ka je ka yi bincike na ƙwaƙwaf. Wannan magana za ka gane kuskuren ka kai da kanka. Menene ake ba malaman ne? A faɗa mani. Yanzu da ake cewa malami an tara miliyan 900 za a gina jami'a, kamar yadda alkawari ce ma bata zo ba tukun. Mu ɗauka ma ta zo, nawa ake ba mawaƙa? Nawa ake ba makiɗa? Wannan jami'an musulunci zai yi, shi kuma wancan jami'an me zai yi? Eh, filaye ake da abubuwa. So don haka cin mutuncin Sheikh Sani Yahaya Jingir akan Muslim Muslim kuskure ne. Wannan gaskiyar magana kenan. In kana so ka yi Muslim Muslim tare da Sheikh Sani Yahaya Jingir, ka yi. In baka so ka yi, ka je ka yi abin da za ka yi, amma kar ka ci mutuncinsa. Ba daidai ba ne ka duba dattijo ɗan shekara 70 da wani abu, saboda siyasar banza dole ne sai an yi abin da kake yi. Wannan musulmi ne, wancan ma musulmi ne. Duk abin da za mu faɗa akan wannan ɗin ba mu faɗa ba, da mutanenmu ba su gane ba a da, yanzu ma ba su gane ba. Eh, to fargan me? To kila ana fahimta wata maganar. Wallahi ina so in faɗa muku, in na ga wayannan na'ura sai in bari na'urar nan ke haɗa, domin wani abu ai sirri ne namu na cikin gida. Amma ina mamaki kaga mutum da zaran wani abu ya faru, ba dogon bincike, ya fito ya fara cin mutuncin malamai. To kaji, a riƙa yin bincike, a san abin da ake yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Ba za mu gushe ba muna wa mutanen kirki addu'a, kuma muna yaba masu. Jama'a, muna gane wannan? Akwai wanda in yi wa addini wani abu sai baka kunya. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, wannan conference da aka yi, akwai ran da aka kwana aka yi da shi zaune ana, ba wai ya taimaka ne da kuɗi ba, da jikinsa da lokacinsa. Duk abin da aka yi, ba kamar mutum biyu, shi gwamna Uba Sani na jihar Kaduna da shi da Sanata Yari, ban ce ma a samu wanda ya kai su taimakawa ba. Ba aikin alheri suka yi ba? Ba aikin addini suka yi ba? Gwamna Uba Sani, duk meeting da aka yi tun da aka fara maganar international conference ɗin nan, da shi ake yi. A wuni da shi meeting, a kwana da shi meeting. Duk abin da ya gagara ana buƙatar mulki, ya yi amfani da mulkinsa an yi. Wannan ni shaida ne. To kuma an faɗa alkhairinsa ya zama laifi? Idan ya ba daidai ba, ba mu ɓaro masa ne? Eh, a'a. Amma in yayi alkhairi kuma a mai addu'a, a yaba masa. Wannan shine adalci. Don haka rawar da Sanata Uba Sani ya taka akan taimakon musulunci a dai wannan bagiran international conference da ma wasu ayyuka, wallahi ba kaɗan ba ne. Sanata Abdulaziz Yari fa, aƙalla duk baƙin da suka zo daga ƙasar waje a wuyansa suke. Je ka bincika in ƙaramin magana ce. Allah ya saka musu da alkhairi. Inda kuma suke da kurakure, Allah ka ba su iko su gyara. Ni wallahi ina baƙin ciki mutum ya alkhairi a riƙa ɓoye alkhairinsa, har ana so a yi amfani da wata dama a ci mutuncinsa. Wannan siyasa, in banda dai karkushe na abin da na ce Allah ya kakkaɓe mana ita mu huta. Allah, saboda siyasan nan ni duk ta sa an rena malamai, ana zagin juna, cin mutuncin juna saboda siyasa. Tunda siyasan nan ta zo, ba azaba ake sha ba? Ba nan na tambaya cewa ne fa zan bada miliyan 10, duk wanda ya kawo mun mutum nawa aka kashe daga 1999 zuwa yau, za mu bashi miliyan 10. Har yau an rasa mai cin miliyan 10. Daga 1999 zuwa yau, mutum nawa aka kashe? Daga cikin alherin siyasa kenan, alherin ta kome? Eh, daga 1999, jama'a, zuwa yau, har gwamnati bata san mutum nawa aka kashe ba. Har gwamnati, banda wanda aka ji marauni, banda wanda ya rasa aikinsa, banda wanda ya rasa dukiyarsa. In aka ce ba ta da amfani.
Ana koya wa mutane addini, suna kallon wani abu daban. Allah ka gyara zuciyarmu. Shafi na 65, asbabu husulil mira'i wal jidal, abubuwan da yake kawo mu riƙa kushe juna, mu riƙa sukar juna, mu riƙa jayayya da juna, me yake jawo shi? Law waqafna nas'alu anfusana, da za mu zauna kaɗan mu tambayi kanmu, ya ku ‘yan uwa, limadha yahsulul mira, me yasa ake samun jayayya, ake samun kushe, almira'u wal jadalu bainan nas, kushe kushe tsakanin mutane? Ai ba Najeriya kaɗai ake Hausa ba. Ƙasashen da suke Hausa a yankin Afirka akwai Nijar, akwai Mali, akwai Togo, akwai Kamaru, akwai Ghana da sauransu. Haka ne ko ba haka ba? Amma wace ƙasa ce malamanta suke cin mutuncin juna a abin da ya kai da wanda bai kai ba? Yanzu wannan karatun da muke yi, Allah kaɗai ya san shekara nawa muka fara yin shi. Da zan zauna karatun nan in yi kuskure ko in faɗa abin da ba daidai ba, sai ya fi komi yawo a midiya. Kuma an jima kaɗan, ba a bari gari ya waye, wani zai kafa kyamara a ɗakinsa, ƙila ma matarsa za ta kafa mai, ya maida maka martani. Ya manta da duk alherin da ake yi a baya. Haka muke ko ba haka muke ba? Yanzu waɗannan malaman da aka ce sun je inda suka je, wasu suka kafa kyamara suna cin mutuncinsu ko suna maganganu akan malaman cewa sun ce za su yi Muslim Muslim, tare da cewa haƙƙinsu ne ma su yi. Wayanda suka yi haka fa suna da lambobin malaman. "Malam wane, na ji an ce ka je waje kaza, me ya kai ka? Ya aka yi? Me ya faru?" Ai za su iya tambaye su ko? To ba su yi haka ba. Dama jira nake kai tuntube in ci mutuncinka. Wannan shine karatun da aka fi a Najeriya. Da wuya ka ji irin wannan a makwabtanmu Nijar da sauran ƙasashe makwabta, da wuya ka ji wannan. Amma mu Najeriya, kai, mun kware a jidali. Da za mu tambayi kanmu me yake kawo kushe-kushe tsakanin mutane, haka ne ko? Da tawassalna ila iddati asbabin. To tambayan nan za ta kai mu zuwa ga dalilai da dama. Allah ya sa za mu kalli dalilan nan mu gyara. To mu je. Minha, daga ciki, an-nasihatul alaniya. An-nasihatul alaniya. Kai, karatu maganin kowa, karatu shi ke maganin kowa. Yin wa'azi a bayyane, ko kai talaka ne, na yi maka wa'azi cikin mutane, da wuya shaidan ya bari ka yarda, bare wanda yake mai mulki. Wannan kuma gaskiya ce, ko kana so ko baka so. An-nasihatul alaniya. Ina so ku taya ni gane karatun nan don Allah bai.